Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Za mu je Najeriya, inda kotun ƙolin ƙasar ta ba da hukuncin tilasawa gwamnatocin jihohi da su cire hannu a harkar ƙananan hukumomi. A ƙasar Mali kuma, gwamnatin ƙasar ta bayyana baiwa jam'iyyun siyasa damar dawo da ayyukansu na siyasa. Sai shugabannin ƙungiyar tsaro na NATO da ke karkare taron su kashi na 75 a yau. Akwai mu ɗauki labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta ba da hukuncin tilasawa gwamnatocin jihohi da su cire hannu a harkar ƙananan hukumomi don ba su damar cin gashin kansu ta fannin kuɗaɗensu da ke fitowa daga gwamnatin ƙasar. Haka zalika, kotun ƙoli ta umarci Antony Janar kuma ministan shari'a na nada dukkanin hukumi da bin yadda al'amarin yadda za a tafiyar da wannan hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Ga wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da wannan rahoto.
Dama an jima gwamnoni a tarayyar Najeriya suna karfa-karfa da cin zalin ƙananan hukumomi ta hanyar danne kuɗaɗensu, ba sa iya komai sai abin da aka san musu. Na zanta da barista Muzammil Yahaya, wanda yana cikin lauyoyin da suka wakilci jihohi.
Wannan shi ne kotun ƙarshe, kuma za a bi abin da kotu ta faɗa.
Yaushe ake sa ran wannan doka za a ganta a zahiri ta fara aiki?
To, kotu ta ce immediately, yana nufin yanzu yanzu. Ya odan Attorney General na Federation da kuma mahukunta da suke kasafta kuɗi da cewa su bi wannan hukuncin da kotu ta bayar.
Koya wannan hukunci ya zo wa ƙananan hukumomin Najeriya? Sai shugaban ƙungiyar na ƙananan hukumomi na ƙasa Algon, Honorable Muktar Dahiru Gore, ya ce.
Mun ji daɗi kuma mun gode. Dama dokanan da akwai ta, amma gwamnoni ne suke murɗe ta, suke yin abin da suke yi.
Barista Aliyu Anas da shi ma yake wakiltan jihohi ya shaida cewa.
Supreme Court ta duba ta ce dole su bi maganar jama'a ko ta Allah ya sa. So amma dole ba za mu ce Allah ya san ba, amma mun yarda da abin da suka faɗa.
To koya wannan abu ya zo wa jama'ar ƙasa? Ga wasu daga cikin mutanen da na tuntuɓa.
Sunana Honorable Comrade Alhassan Uba Idris. Yaƙi ne shekara da shekaru. Saboda haka wannan abun farin ciki ne matuƙa.
Sunana Ishaq Tanko Gambaga. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomin Najeriya Algon, Honorable Muktar Dahiru Gora, ya kuma shaida cewa yanzu duk shugaban ƙaramar hukumar da ya bari wani gwamna ya buɗe mishi ido, shi ya ga dama. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
A gaishe ka. Muna da Najeriya, inda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta ce za ta matsa lamba kan biyan mafi ƙarancin albashi na 250,000 a yayin ganawar da ta shirya yi koko ake cikin yi ma da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Wannan ganawa ta gudana a yau Alhamis kamar yadda aka ji dai. Shugaban hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya ta ƙwadago, Benson Upah, ya ce ƙungiyar ƙwadago za ta dage kan ƙudurinta na naira 250,000 yayin zaman da shugaban ƙasar. An gayyaci shugabannin ƙwadago zuwa wani taro da shugaban ƙasar domin cika alkawari da ya ɗau bayan ganawa da kuma shawarwari daga masu ruwa da tsaki a harkokin Najeriya. Wata kotu a Faransa ta yanke wasu 'yan Najeriya bakwai hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 15 a gidan yari ba su samun su da laifin ɗaukar nauyin karuwanci a nahiyar Turai tsakanin shekarar 2018 zuwa 2021, tare da haramta musu kenan zuwa ƙasar na dindindin. Ahmed Abba, gare ka.
A zaman kotun na birnin Paris ranar Laraba, an samu mutanen bakwai da laifuka daban-daban da suka shafi karuwanci da safarar bil'adama tare da yanke musu mabambantan hukunci. Tun a ranar Litinin babban mai shigar da ƙara na ƙasar Jean Christophe Moula ya buƙaci a yi musu hukuncin ɗaurin shekaru aƙalla 18 a gidan yari tare da haramta musu shiga Faransa na dindindin. An samu shida daga cikinsu da laifin daba da shirya karuwanci da kuma safarar bil'adama. Ɗaya daga cikinsu kuma an yi masa hukuncin kan tilasta zubar da ciki. A yayin shari'ar da aka kwashe makonni 2.5 ana yi gaban kotun hukunta manyan laifuka na birnin Paris, da dama daga cikin 'yan matan 25 da aka tilasta wa ayyukan na asha sun bayyana irin tashin hankali da suka samu kansu bayan da aka yaudare su da sunan an kawo su aiki ne a Turai. Ɗaya daga cikin matan, waɗanda akasarinsu sun fito ne daga Benin City da ke kudu maso kudancin Najeriya, ta ba da shaidar yadda ake haɗa ta da maza aƙalla 10 zuwa 15 a cikin dare ɗaya, kuma masu haɗa su ke ƙwace duk abin da suka samu. Akasarinsu an yi safararsu ne ta gaɓar ruwan Libya, baya ga wahalhalun hamadar Sahara da suka sha.
Ahmed Abba gashe ka, Allah kyauta. Daga tarayyar Najeriya sai mu je ƙasa makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, inda shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya wata ganawa a jiya Laraba tsakaninsa da shugabannin ƙabilu na al'ummar Kawar da na yankin kudancin Difa, inda suka tattauna kan batun tsaro da zaman lafiya a arewacin ƙasar. Omar Socrates, jagoran matasa na yankin Kawar, ya yi tsokaci a kai.
Lalle shugabanninmu sun Nyame sun gana da manya-manyan CNSP. Wannan abun ya yi mana daɗi sosai. Sallah ce gare mu jiya. Wakilanmu sun gana da shugaban ƙasa Janar da Brigade Tiani, sun gana da Prime Minister da Minister Defense da Minister Interior, dukkan manya-manyan na CNSP sun gana da su. Akan zaman lafiya suka tattauna. Dama 'yan magana sun ce in Juma'a za ta yi kyawu, daga ran Laraba ake ganewa. Duk da ayyukan da manyanmu suke da shi a gabansu, suka bari suka tarbi wakilanmu suka gana da su. Mutane guda 17 suka je, waɗansu 'yan Kawar ne, waɗansu 'yan arewan Taskar ne, waɗansu kuma 'yan arewan Ngurti. Dukansu suka yi shawara suka je can. Insha Allah za a je a samo abin da aka je nema. Insha Allah lafiya za ta ƙarfafa a nan cikin Kawar. Abin da muke fata kenan.
Omar Socrates kenan, jagoran matasan yankin Kawar a jamhuriyar Nijar. Muna da Nijar, inda kotu ta sallami ɗan jarida Idrisa Sumana Maiga, daraktan jaridar L'Enquêteur, na wucin gadin bayan shafe watanni ana tsare da shi. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ne wallafa labarin sako na sakin ɗan jaridan wanda aka tsare kenan tun a ƙarshen watan Afrilu bisa tuhumarsa da barazana ga sha'anin tsaron ƙasar. Gwamnatin sojan Mali ta bayyana cewa ta baiwa jam'iyyun siyasa damar dawo da ayyukansu na siyasa, kamar yadda aka ji a kan labaran duniya. A farkon shekarar nan dai ne aka dakatar da su daga gudanar da dukkanin tarukansu saboda gwamnati na zargin su da yunƙurin ƙwace mulki. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad.
A wata sanarwa da Majalisar Ministocin Mali da shugabannin sojojin da suka ƙwace mulki a shekarar 2020 ke jagoranta, ta ce gwamnati ta ɗage dokar hana jam'iyyun ƙasar aiwatar da dukkanin ayyukansu. Shugaban gwamnatin sojin Malin, Kanal Assimi Goita, ya tabbatar da dakatar da dokar, inda ya kara da cewa an dakatar da su a baya ne saboda samunsu da aikata wasu laifuka, wanda shine makasudin hana su gudanar da ayyukansu. Jam'iyyun sun sha yin zanga-zanga sakamakon matakin gwamnatin sojin na tsawaita mulkin ta har gaba da watan Maris ɗin shekarar 2024 kafin miƙa wa farar hula. Jam'iyyar da ke mulki kafin juyin mulkin da ta adawa sun ƙauracewa zaman da gwamnatin sojin ta buƙaci a yi da masu goyon bayan shugabancinta domin tattauna makomar ƙasar.
Labaran da na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yanzu haka dai kungiyoyi masu zaman kansu da ke aikin ba da agaji a Sudan ba sa iya shiga mafi akasarin sassan ƙasar da ake fama da rikici saboda yadda yaƙi ya ƙara ƙaimi a tsakanin sojojin ƙasar da dakarun ɗaukin gaugawa da aksen da RSF. Nasir Sani, gare ka.
Ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta bayyana rashin damar shiga mafi akasarin sassan ƙasar saboda rashin tabbas dangane da yadda yaƙi ke ƙara ta'azzara a wuraren da suka kamata a gudanar da ayyukan agaji ga al'umma. Ƙungiyar ta ce haɗarin da ke waɗannan wuraren ya tsananta domin babu tabbacin da ke nuna duk wanda ya shiga akwai yaƙinin fitowarsa saboda zafin arangamar da ake samu a tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna. Yaƙin na Sudan da ya ɓarke tun a watan Afrilun shekarar 2023 a tsakanin hafsan sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da na kwamandan rundunar RSF Muhammad Hamdan Daglo ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba wasu sama da miliyan 10 da muhallansu da suka fice domin neman mafaka. Sannan wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa akwai mutum kusan miliyan 26, sama da rabin adadin al'ummar ƙasar, da ke fama da matsalar ƙarancin abinci da za su ci. A yayin da wasu ƙungiyoyin sa kai suka kafa cibiyoyin dafa abinci a sassa daban-daban da yaƙin ya ɗaiɗaita bisa sahalewa da taimakon ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa.
A gaishe ka, Nasir Sani. Mu je ƙasar Kenya, inda shugaban ƙasar William Ruto ya sanar da korar kusan dukkan ministocinsa sakamakon borin da gwamnatinsa ta fuskanta daga jama'a saboda tsadar rayuwa. Abdulkadir Haladu Kiyawa, gare ka.
A jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin a wannan Alhamis, Ruto ya ce waɗanda korar bata shafa ba su ne mataimakin shugaban ƙasa Rigathi Gachagua da kuma ministan harkokin waje Musalia Mudavadi. Al'ummar Kenya dai Sun kalubalanci gwamnatin ƙasar da rashin iya jagoranci, inda suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma ta adawa da sabon harajin da gwamnatin ta yi shirin ɗora musu, har ta kai ga rasa rayuka. Ana ta raɗe raɗin cewa shugaban na shirin kafa wata sabuwar ƙaramar gwamnati ne sakamakon zanga-zangar da aka kwashe makonni ana yi. Sai dai Ruto ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bayan da ya saurari jama'a, kuma nan take zai shiga tattaunawa mai zurfi da mabambantan ɓangarori da jam'iyyun siyasa da sauran al'ummar ƙasar ta Kenya domin kafa gwamnatin da za ta wakilci kowa da kowa. Ya ƙara da cewa hakan ya zama wajibi ne domin haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin kaiwa ƙasar ga tudun mun tsira sakamakon katutun matsalolin tattalin arziki da wahalhalu baya da rashin walwalar jama'a da suka dabaibaye ta.